To idan muka duba abubuwan da suke faruwa yanzu, wanda ya ja hankalin al'umma ma a faɗin duniya shine yawaitar fyaɗe da ake yi. A gwamnan jihar Kaduna Nasir El Rufa'i ya ce lallai wanda aka kama da laifin fyaɗe to a yi mai dandaka. To ya kuke ganin wannan furuci nashi idan aka yi la'akari da kuma hukuncin da addini ya tanadar ma waɗanda suka yi fyaɗe?
Shi hukuncin fyaɗe a musulunci, sai an kawo shaidu mutum huɗu wanda suka ga lokacin da aka yi fyaɗen, kuma an ga lokacin da aka yi, kuma tare aka gansu suna yi, sannan abin ya tabbata a musulunci. Amma don kawai cewa an ce wai an yi fyaɗe kawai labari, musulunci ba zai hukunci akan wannan ba, sai an kawo shaidu guda huɗu wanda suka gani. Kuma in sun gani din, akwai hukuncin da aka bayar wanda ba dandaka ba, ma ba abin da shari'ar musulunci ta bayar mai hukuncin dandaka. Akwai na yanke hannu, akwai na yanke kafa, akwai na yanke hannu da kafa, akwai na bulala, akwai na kashewa, akwai na ɗaurewa dindindin, amma babu na dandaka a musulunci. Saboda haka ba zan yi maganar dandaka ba tun da ban san shi ba.
Na'am.